Malamin addinin Musuluncin nan a nan Kano ya ce ƙawaye na taka muhimmiyar rawa wajen ɓata zamantakewar ma'auratan wannan lokacin, yayin da suke ƙoƙarin ba su shawara mara inganci. Sheikh Muhammad bin Uthman ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom Radio, da shirin ya mayar da hankali kan yadda ake samun yawaitar mace-macen aure, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Malamin ya kuma ce rashin ilimi na taka muhimmiyar rawa wajen lalata zamantakewar ma'auratan wannan lokacin. Sheikh Muhammad bin Uthman ya ce ana samun matsalar aure tun daga lokacin da aka je neman auren. Ya ce da dama daga cikin waɗanda suke aure a yanzu ba sa sanya kyakkyawar niyya a yayin da suka je neman auren tun da fari. Ya kuma ce iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen ruguza auren 'ya'yansu, wanda da zarar sun san matsalar 'ya'yan nasu sai su koma bin ɓangare ɗaya, yayin da hakan babbar illa ce. Yana mai cewa akwai tasirin bokaye da a yanzu suke ƙara ta'azzara zamantakewar aure, yayin da suke sanya shakku a zukatan ma'auratan da kuma ruɗani a tsakaninsu, daga nan kuma idan aka yi rashin sa'a sai auren ya rabu.
To ita ma ta yi haƙuri, yau da shi a ci, babu shi a yi haƙuri, a dinga rufe asirin juna. Amma kawai ki ta taho, wallahi kin ga abin da muke ci, rawa da cin nama a gidan nan kwana kaza kaza, a ga rashin haƙuri. Taimaka ba daidai ba ka ce ta yi kuskure, kai baka kuskure ne? Wanda ke son a ce mace 100% a miƙe take, to kai a miƙen kake kai? Wani ya ce mace kamar gira ce, haka Allah ya yi ta, kuma shine kyanta misal, ka haƙura da ita. Idan ba haƙuri ba abin da zai tafi. Lalle kan bokanci mugun abu ne, ya tabbata annabi yana cewa duk wanda ya je gun boka ya tambaye shi ya kafirce da abin da aka sauka wa Annabi Muhammad. Wanda ya je ma ya tambayi boka ko bai imani ba da shi, sallarsa ta kwana 40 ta bi ruwa. To ka je gun boka ko kike je gun boka, maƙaryata, matsafa, in dai Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba su yi maka magani ba, boka zai maka magani? Ibn al-Qayyim na cewa duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba, kada Allah ya warkar da shi. To kaga magana ta kare. Ko shakka babu, ai rashin haƙuri da rashin biyayya da rashin fahimtar juna. Haƙuri, wani malami ya ce wallahi da haƙuri mutum ne da ya zama karimi. Ɗayan sai ya ce wallahi babu imani ga wanda ba shi da haƙuri. Imam Ahmad an ce ya gaya ma ɗansa, ya ce za ka yi aure zan gaya maka abu guda 10. Ya ce abu guda 10 nan idan ka riƙe za ka zauna da matarka lafiya. Ya ce mace sallah tare da muhimmancin sallah, Allah ya yafe mata sallah saboda jinin al'ada. Ya ce to kai me yasa ba za ka yi haƙuri ka yafe mata abin da bai kai sallah akan ba ta yi ma girki ba ka dinga bala'i, kai ma ka shiga ka jarraba girkin mana, amma ba daɗi, a fara a hankali har abin ya daɗi misali. Ya ce sallah tare da farlancin sallah, amma ya ɗaga wa mace kafa ba za ta yi sallah ba a jinin al'ada, kuma ba za ta rama sallah ba, ko tana rama babu azumi ne za a rama. Ya ce haba, sallah ya ɗaga mata kafa, kai me yasa ba za ka ɗaga kafa kan abin da bai kai sallah ba? Ka ji maganar magabata.
Sheikh Muhammad bin Uthman ya ce wasu daga cikin iyaye kan fake da cewa dole sai 'ya'yansu sun yi karatu, wanda kuma idan aka yi rashin sa'a sai a daɗe ba a samu mijin ba ko kuma a rabu gaba ɗaya. Ya kuma ce wasu daga cikin ma'auratan kan mayar da hankalinsu kan aikinsu maimakon kula da mazajensu ko kuma matansu, yayin da ba sa sanin halin da guda daga cikinsu ke ciki. Sheikh Muhammad bin Uthman ya ce ƙabilanci shi ma na taka muhimmiyar rawa wajen zamantakewar aure, wanda ake cewa idan har ba ƙabilar ku ɗaya ba to ba za ku taɓa yin aure a tsakaninku ba.
Ko shakka babu ana samun wasu lokuta da aikin gwamnati ke kawo cikas wajen miƙewar turbar aure ta hanyoyi kamar haka. Ka ɗauka misali ana buƙatar ta a ofis ƙarfe 7, lallai ki zo. Mai gida kuma na buƙatar a shirya masa breakfast, abinci, shirya yara, ba su da ma'aikata, babu kowa gidan daga ita sai shi. Sauran ɗayan biyu, ko dai ta tsaya ta sauke wannan haƙƙi na aure wanda shi ke da dalili kai tsaye, ko ta je wannan wancan nafila ne. Ta yaya ba zai haifar da matsala ba a wannan janibi? Ta dawo daga aikin gwamnati tikis likis a gajiye, ta yi wurgi da kanta akan gado saboda ta gaji misali, ba ta yi masa abinci ba. To daga wannan mahanga da ire-iren su ne aikin gwamnati ke taka rawa wajen abu. Amma lallai akwai kaso mai tsoka da aikin gwamnati da ke taka rawa wajen kawo matsala. Allah ta'ala da ya mushe mu kabilu daban-daban a cikin sura mai lamba 49 aya mai lamba 13 cikin Alkur'ani. To sai a waye gari mutumin kirki ya zo zai aure yarinya, duk nagartar da ake buƙata akwai. Matsalarsa kawai ba Bahaushe ba ne, matsalar ta kawai ba Bahaushe bace. To kaga wannan kuskure. In dai nagartar da ake buƙata akwai, ai auren mana, a nemi biyan buƙata. Bukatar miji haji wai sallah ko? Rashin ilimi, jahilci a gaba gaba har guda 17. Na ƙara ma har da rashin biyayya. Wata macen ka iske mara da'a ce. A ilimi shine mutum. To shi kansa rayuwar aure na buƙatar ilimi. To mu da muke da tsari nagartacce, saboda haka ilimi muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. Dan namiji, duk mace tana buƙatar mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabi. Maskan ka bata matsuguni, malbas ka bata tufa, mat'am ka bata Abinci. Mabit, ku kasance a shimfiɗa ɗaya. In babu ilimi, ka tobara za a yi.
Malamin ya ce akwai maza masu tsananin kishi wanda kishin kan sanya su su kasance cikin tsananin damuwa da kuma rashin sakewa. Ya ce duk da cewa kishi halak ne, amma kuma akwai wanda yake yi wa matarsa kishin da addini ya haramta shi, ya zo yana zargin matarsa, wanda kuma zargi ga ma'aurata haramun ne.
Idan akwai abin da ake kira tuhuma, to dama baka yadda da ita ba. Idan ku ka yadda da matarka nagartacciya ce, shiganta irin shigar musulunci ne, je ki unguwa kaza, farko tukun ɓangaren kishi ka ɗauke ta a motarka, ba ka bata ita kaɗai. Amma ka ce to gashi nan je ki hau a caɓa, za ta tafi gida biyu, ta tafi gida biyar, amma je ki wuri kaza, na ji kina waya da wani, abin da bai kamata kai magana ba a ce ka sa ido. Wannan shine muni. Gidansu fa kace idan wanta ne fa, to shine inda zaka hango mugun kishi. Rashin ilimi, jahilci a gaba gaba har guda 17. Na ƙara ma har da rashin biyayya. Wata macen ka iske mara da'a ce. A ilimi shine mutum. To shi kansa rayuwar aure na buƙatar ilimi. To mu da muke da tsari nagartacce, saboda haka ilimi muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. Dan namiji, duk mace tana buƙatar mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. Maskan, ka bata matsuguni; malbas, ka bata tufa; mat'am, ka bata abinci; mabit, ko kasance a shimfiɗa ɗaya. In babu ilimi, ka tobara za a yi.
Sheikh Muhammad bin Uthman ya ce dole sai an samu haɗin kai da kuma haƙuri da juriya tsakanin ma'aurata, sannan kuma ya kasance miji ya zama jajirtacce a gidansa, ita kuma mata ta riƙe amanar mijinta da kuma tarbiyyar 'ya'yansu. Safara'u Tijjani Adam, Freedom Radio.